Abu na farko akan Muslim Muslim ticket da nake so in ja hankalin mutane a kai shine kamar haka. Idan ka zaɓi musulmi shugaban ƙasa, mataimakinsa shi ma musulmi, shin tun da su duka musulmai ne, da constitution za su yi aiki ko da dokokin musulunci? Wannan shine abin da za mu fara tambayar kanmu. Tambaya ta farko: idan ka zaɓi musulmi, mataimakinsa musulmi, wannan iya nufin za ka samu tagomashi na a ma aiki da dokokin musulunci, Ƙur'ani da hadisi, maganganun magabata, ko kuma dai still har yanzu duk da musulmi da musulmi ne za su yi amfani ne da abin da kafiri da kafiri za su yi amfani da shi, constitution? Wannan amsa a fili take: ko da musulmi da musulmi ko sheik da sheik ka zaɓa, za su rantse ne cewa, mutane su lura, wannan rantsuwar da ake wa shugaban ƙasa, rantsewa ike yi fa zai yi aiki da dokokin constitution. Wato musulmi in ya ɗau Alƙur'ani, zai ɗau Alƙur'ani ne ya rantse cewa zai wa constitution biyayya. Shine fa ma'anar rantsuwar nan. Haka shi ma Kirista idan ya ci mulki, yana rantsewa da littafin da yake girmamawa ne cewa zai wa constitution biyayya. Saboda haka maganar a ce ma Muslim Muslim, wannan yaudarar kai ne. Kan wani mutum ya zo yaudare ka, ya raina ma hankali, ya ce ai musulmi da musulmi ne, wajibi ne ka zaɓe su. Haka na ji wani malami ya fito yana jan ayar, wato la yattakhidul mu'minina al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, wato da Allah yake cewa la yattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin, afwan, la yattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin, wato da Allah yake cewa kar ku riƙi kafirai a matsayin masoya ba musulmi ba. Sai wani malami ya fito yake nuna cewa wato yanzu ga musulmai sun fito takara, can kuma ga kafirai sun fito takara, idan ka zaɓi kafiri kamar kai ka riƙe kafirin ne a matsayin abin so ba musulmi ba. Kaga wato iya tawilin waccan ayar ya bankara ta, ina jin ban manta ba a cikin Suratul Ma'ida, ya bankara ta da ƙarfin tsiya ta dawo tana magana ne akan me? Akan zaɓe da ake akan dokoki na constitution. Da Allah ya ce la yattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin, kar ku riƙi kafirai a matsayin masoya ba mumunai ba. To yanzu abin da ake so a nuna ma, duk ka lalle ka zaɓi musulmi a waccan jam'iyyar da ya fito, ba wannan ba. To amma na ji iya kawo cewa wai man yatawallahum minkum fa innahum minhum, wanda duk ya juya baya a cikin ku to shi ma yana cikin sa. Abin nufi iya so ma ya kafirta mutane, domin ayar abin da take nunawa wa man yatawallahum minkum, wanda duk ya juya baya ga wannan kiran da aka yi a cikin ku, ya riƙi kafirai a matsayin ababen so ba musulmai ba, to fa innahu minhum, shi ma to ya koma cikin su, wato shi ma ya zama kafirin. To sai yake so ya ce wannan ayar tana magana ne akan wannan ƙadiya ɗin, wanda shi kansa ya san wannan zalunci ne, ba gaskiya ba ne ba, kuma ko shakka babu wannan ɓata ne, ɓata ne kuma ƙoƙarin ɓatarwa ne. Wannan shine abin da nake so a karon farko in kiran mutane zuwa ga cewa idan ka zaɓi musulmi da musulmi, to constitution za su yi aiki kamar yadda wancan Peter Obi ko kuma kowane kafiri zai yi. Ɗaya kenan. Idan ka zaɓi musulmi da musulmi, za su rantse cewa za su yi wa constitution biyayya ne yanda shi ma ɗayan zai yi. Saboda haka wannan babu wani ishkali. Abu na biyu da nake son in kira zuwa ga mutanenmu a harkar zaɓe, a shugabanni, abin da za ka kalla shine wane ne zai ma adalci, ba a wani addini yake ba a yanzu. Mulki da za a yi bisa ga adalci shine mulkin da ake buƙata, ko da kwa kafiri ne zai yi mulkin. Amma mulkin da za a yi bisa ga zalunci da karya dokoki da cutar da mutane shine mulkin da ake gudu, ko da kwa musulmi ne zai yi wannan mulkin. Don haka Idan kafiri ya tsaya takara, wanda ka tabbatar zai yi adalci, ya numfasa wa mutane, to wannan lallai ka zaɓe shi, ka ƙyale musulmin da ka san azzalumi ne, ɓarawo ne, tsohon ɗan koken ne, mucuci ne, a mulkinsa ma wataƙila zaluntar musulmi ya yi, zaluntar 'yan yankinka ya yi, to wannan ka ƙyale musu da shi da musuluncinsa, tunda azzalumi ne, in ya hau zaluntar ka zai yi. Mutane su san wannan. Ba tare da tsawaitawa don kar bidiyon ya tsayi. Abu na gaba da nake so mutane su lura da shi, addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Me ya roƙa? Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya roƙa, ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ka ƙuntatawa dukkan wanda ya zo ya ƙuntatawa al'ummata. Ubangiji, wanda duk ya sauƙaƙawa al'ummata, ka sauƙaƙa mishi." A nan, Annabi ba ca ya yi, "Allah ka ƙuntatawa kafirin da ya ƙuntatawa al'ummata" ba. A'a, ko musulmi ne, ko kafiri ne, duk wanda ya zo ya ƙuntatawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya roƙi Allah ya ƙuntata mishi. Don haka harkar nan a fili take. Wancan malamin da ya fito ya wannan maganganun, ko shakka babu, muna jin tsoron kan mutane su ƙara ganin son zuciyarsa ya fito fili, domin malamin nan ya fito ya yi magana mai haɗari. Ya ce wai Tinubu duk fa saboda ya kare Muslim Muslim ticket, ya faɗi abin da kowa ya san ƙarya ne. Ya ce wai Tinubu ba da son zuciyarsa yake yin takarar nan ba, ma'ana Tinubu ba a san ransa yake takara ba. Wai malaman addini ne suka matsanta mihi lalle yake wannan takarar. Wai ba shi ne Tinubun da an gan shi ya ce tun da baya da shekara 25 burinsa kenan. Kaga yanzu Tinubun ya ƙaryata ka. Kai ka fito da gemunka da rigan malinta, ka ja aya, mutane suna ganin ka a matsayin malami. Ka ce Tinubu ba shi yake son takara ba. Takura mara ake yi, malamai ne kuka takura mihi yake yin takara. Shi kuma ga bidiyonsa can da yake cewa baya da shekara 25 ba shi da burin da ya wuce wannan. Kaga yanzu shi ne yake ƙaryata ka. To da ya za ka yi mutunci? Kaga da kai da Ali Baba a gama lafiya duk ɗaya kuke. Tunda mun gani Ali Baba a gama lafiya shi ne ya fito ce Daurawa ba malami ba ne ba. Tambayoyin da yake amsawa ma tsaro su yake yi. To amma Ali Baba a gama lafiya in ya faɗi wannan maganar ba ta da wani matsala. Dama ɗan siyasa ne wanda ya yarda shi bai sa rigar malinta ba, shi karan 'yan siyasa ne. Amma kai da rawanin malinta da ma muƙami da sunan wata ƙungiya, ka zo ka ce Tinubu wai ba a san ransa yake takarar nan ba, wai matsanta mar ake. Shi kuma ga Tinubun yau ya fito ya iya cewa ba shi da burin da ya wuce zama shugaban ƙasa. Haka ma ya gaya wa Buhari, ya ce ya taimaka ma burinsa kenan. Kai kuma ka ce ba burinsa ba ne, ko kuka takura mishi. Ka ga yanzu mutum duk yanda yake son ka, in dai ba daƙiƙi ba ne wanda yake bauta wa ƙungiya ba addini ba, ya san kai maƙaryaci ne. Sai dai ka san akwai wawaye wanda su ƙungiyar kawai suke bi ba addinin ba. A mu ba haka ba ne ba. Akwai wawaye, mu mun ma san wasu wanda ƙungiyar kawai suke bi ba addinin ba. In dai a ƙungiyarsu malamin yake, duk abin da ya faɗi gaske ne. Amma idan a ɗaya ƙungiyar yake, duk abin da i sai a ce bid'a ne. Kaga wannan shine ake bauta wa ƙungiya ba addini ba. Allah ya ji kan Malam Jafar.